Mafi munin rayuwa da mutum zai sa kansa a ciki shine neman dukiya ta hanyar haram. Waɗansu suna neman dukiya ne ta hanyar zubar da jinin bayin Allah. Kuɗi yake so. Ba cikin waɗannan satuttukan aka yi ta maganan wannan yarinya Hanifa ko? Da wani bawan Allah ya ɗauke ta, ya sace ta, ya kashe ta. Me yake so? Kuɗi. Da kuma shi fa yana da ya, shi fa yana da ya, shi fa yana da ya. Duk masu kidnapping mutanen nan suna fa da uwaye, amma shi zai je ya riƙe uwar wani wata guda. Shi fa yana da mahaifiya, zai riƙe mahaifiyar wani wata guda. Ya san yadda matan nan take so ta ga 'ya'yanta, ya san yadda 'ya'yanta suke so su ganta. Me yake so? Kuɗi. Da a je a haura kan bayin Allah, a karkashe na karkashewa, me suke so? Kuɗi. Da a je, da a je. Ka guji, ka guji neman abin duniya ta hanyar da zai hana ka kwanciyar kabari. Kwanciyar kabari yana tafi, kwanciyar kabari yana tafi. Wannan kuɗi da ka ɗauka ko ka karɓa ko ka zalunci wani zai hana ka kwanciyar kabari. Annabi ya ce wadda ya san hakkin wani ya makale a hannunsa, Annabi ya ce ya mayar mishi ko ya je su sasanta. Man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in, ko Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani na zalunci ya makale a gunsa, Annabi ya ce fal yatahallalhu minhu al-yawma, ya je kawai su ware, ya je ya mayar. Karka yadda da neman abin duniya ta mummunar hanya. Barin ayyuka yake yi, barin ayyuka yake yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafun bawa biyu ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama. Annabi ya ce har sai an tambaye shi akan waɗansu abubuwa biyar cikin tambayoyin da za a mishi. An umrihi fi ma abnahu, wa an shababihi fi ma ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa. Dukiyar za a tambayi mutum ta ina ya samo ta, sai a tambaye shi ta ina ya kashe. Inda za a tambaye shi ta ina ya samu, a samu ta halal ya samu, amma ya kashe ta haram, bai ci ba,